Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 11. A azabce take matuƙa da zazzafar soyayya, wadda shi kansa bai san ya zai yi ya amayar da ita ba. Ga ƙanƙanuwar yarinya kamar Raihan mai shekaru 15, wadda kuma ke matuƙar ganin girmansa. Ya ɗaura kayan bacci ya kwanta a sofa ya janyo kwalin sigari ya soma tada ƙaramin hayaƙi duk don ya samu sassauci a zuciyarsa. Ya danna wannan al'amari da ya kutso cikin rayuwarsa ba tsammaninsa ba. Zuwa sanda Rahane za ta ƙara girma, ta mallaki cikakken hankali, yadda za ta fahimci al'amarin. At least ko sakandare ne ta gama. Ya san Daddy ba zai hana shi ba idan ya ce yana so. To balle kuma Mami da ta maida Raihan ɗiyar cikinta. Barci a wannan daren rabi da rabi Khalifa ya yi shi. Ƙarshe 6 daidai ya ji Daddy na buga mishi ƙofa, abin da bai taɓa yi ba. Idanuwan shi jajir kuma mutsi-mutsi cikin mugun barci mai daɗi ya buɗe ƙofar. Kafin ya gaida Daddyn ya ce, "In ce ko ka yi sallah Khalifa?" Ya amsa, "I Daddy na yi." "To ka canzo kayan jikinka mu tafi Takai." Tuni ya nemi barcin ya rasa ya ce, "Lafiya Daddy?" Ya ce, "Shiryo dai mu yi sauri kamun yaran nan su farka." Saboda zulumi Khalifa a baibai ya sa rigarsa ya suro hula da takalmi ya bi bayan Daddy. Sai da suka hau titi ɗoɗar sannan ne yake gaya mishi Hakimi ne ya kira shi a waya ya ce da shi Malam Rashidu ya faɗi a toilet, rabin jikin shi ya mutu, paralyzed, jiya da daddare. Khalifa ya ce, "Subhanallah, to ai Daddy da mun taho da Raiha." Ya ce, "Za mu taho da shi asibiti ne ai. Idan na ga ya jikin nasa, ba zan so ta gan shi a yanda yake ba. Ka san damuwarta da mahaifinta." Khalifa dai shiru ya yi amma kar ka so ka tona zuciyar shi da damuwa ta yi wa yawa. Har ya fi Daddy damuwa, har suka shigo garin Takai bai ƙara yin magana ba. Da hantsi suka isa Takai, a ƙofar gidan Hakimi suka yi fakin. A ɗakin Hajiya Karima suka karya kumallo, kafin su shiga wajen da aka ware wa Malam Rashidu. Yana kwance bai san wanda yake kan shi ba, har Baba Dakta ya gama dube-dube da aune-aunen shi a kansa bai san ana yi ba. Bakinsa a karkace rabin fuskar shi ya mutu. Duk wani taimakon gaggawa da ake yi wa masu larurar Dr. Mansur ya ba shi. Sannan ya gaya wa Hakimi za su tafi da shi asibiti, ƙwararru a fannin su duba shi. La'asar lus suna cikin asibitin koyarwa na Kano. A take aka ba shi gado a Amenity. Aka soma bincikarsa tare da gwaje-gwaje da ɗora shi akan treatment ɗin da ya dace da shi a department ɗin. Sai magariba suka koma gida a gajiye liƙis. Suka yi sallah suka ci abinci suka samu natsuwa. Bayan sun yi sallar isha'i suka koma asibitin. Zuwa lokacin ya buɗe idonsa, amma baya magana. Sai dai duk abin da suke cewa yana jin su. Yana ta motsi da bakin yana son gaya musu wani abin amma ya kasa. Albarkacin Baba Dakta duka likitocin da ke kula da shi ba su ɗauke shi da wasa ba. Kula suke da shi sosai ba dare ba rana. Khalifa shi ya kwana da shi. Washegari da safe Dakta ya zo da Mami don ita kwanan asibitin ta yi. Suka duba jikin nasa yana samun sauƙi ba laifi ba kamar jiya ba. Har ya yi wa Khalifa murmushi. Khalifa ya matsa gare shi shi ma ya yi murmushin ya ce, "Sannu Baba, Allah zai baka lafiya ka ji." Ga mamakinsa sai ya ga ya yi masa alamar ya ɗaga kai. Khalifa ya ce, "Zan je in yi wanka in dawo Baba." Sai ya riƙe hannunsa da hannunsa mai lafiyar ya ƙi saki. Yana ta kakarin magana. Da Khalifa ya nutsu ya fahimci cewa yake ka zo da Rahane. Ya ce, "To Baba, Raihana za ta zo." Da yake Asabar ce duk suna gida Khalifa ya dube su ɗaya bayan ɗaya. Jawahir ce ke wa Aziza kitso Rahane na shafa mata lallen rani a kan yatsunta. Abida dama ba ta dawo ba. Ba su ankara da shigowar shi ba saboda ƙarar TV. Don haka shi ma ya wuce ɗakinsa a hankali babu wacce ta ankara da shigowarsa. Sai da ya wanka ya shirya ya fito dining nan suka san ma yana cikin gidan. Kowacce gaishe shi take don tun da suka ɗan ƙara tasawa suka daina damuƙarsa. Sai dai gaisuwa ta ladabi. Ya dubi Raihana kaɗan ya ce, "Ki shirya asibiti za mu yanzu Raihana." A hankali ta juyo ta dube shi tana son ta tambaye shi waye ba lafiya, amma ta kasa. Sakamakon ƙwayar idanuwan shi da ke sanya mata wani al'amari da ke taɓa zuciyarta da ilahirin gangar jikinta. Tsam ta miƙe ta ɗauko hijabi irin dogon nan mai hannuwa ta saka, ba tare da ta tsaya ko duba madubi ba. Da takalmi flat ta bi bayan Yaya Khalifa wanda har ya tada mota. Karo na farko a rayuwarta da ta shiga motar Khalifa. Wani ni'imtaccen sanyin AC wanda ya cakuɗe da ƙamshin car fresh da turaren da Khalifa ya amfani shi ya soma baƙuntar ta a sanda ta shiga gefen Khalifa ta zauna.
Ya ɗan juya kaɗan ya dube ta suka haɗa ido, inda ya gano alamomin tambaya cal cikin idanuwanta, amma ta kasa furtawa. Ya fi minti 3 bai yi magana ba kuma bai ja motar ba. Rahane ta gaza haƙuri ta ce, "Don Allah Yaya Khalifa, waye ba lafiya?" Ya kunna motar a hankali ya fara yin ribas sannan ya ce da ita, "Ki yi haƙuri Raihana. Baba Rashidu ne ba lafiya amma mun taho da shi nan asibiti har ya fara samun sauƙi." Ƙwalla fal idanuwanta ta ce, "Tun yaushe ne?" Khalifa ya ce, "Tun jiya, ai sammakon da muka yi ni da Dadi ta kai muka tafi." Ta jinjina kai sai ga hawaye ya ɓalle a kan kumatunta. Ta yi saurin juyawa tana kallon titi kada Yaya Khalifan ya gani. Yana gaba tana bin shi a baya har ɗakin amenity na male ward ɗin inda Malam Rashidu ke kwance. Da sauri Rahane ta ƙarasa gaban baban ta kama hannunsa. Wannan lokacin kuka ne sosai ya ƙwace mata, da ta fahimci halin da babanta ke ciki. Khalifa cikin bugun zuciya da hawayen da Raiha ke fitarwa ya ce, "To kuwa zan mai da ke gida Raiha. Ciwo ba mutuwa ba ne, ke da za ki ba shi ƙarfin gwiwa da kalamai masu daɗi, sai ki yi masa kuka." Ta soma share hawayen da gefen hijabinta. Daidai lokacin da Khalifa ya matso kusa da baban don ganin kamar ya buɗe ido. Ya ce, "Baba, ga Raihana ta zo, Baba Allah ya baka lafiya." Sai ya miƙa mata hannun shi mai lafiyar ta kama. Jikinta har rawa yake yi kamar wanda ya warke, a take ya buɗe ido garau yana kallon ɗiyar tasa. Tausayinta yake ji sosai don ya san ba ta da kowa a duniya da za ta bugi ƙirji ta ce nata ne. Sai shi, sai Ubangijin da ya halicce ta. Yana ji a jikinsa wannan rashin lafiyar tasa ba ta tashi ba ce. Bayan Allah na gari salihin, Allah kan nuna musu ƙarshen rayuwarsu. Duk da haka ya daure ya tattara kuzarin da Allah ya bashi a lokacin, muryar shi da sanyi ƙwarai ya ce, "Rahanen ɗiya, ɗiyar Yalwatina." Sai ta yi murmushi idonta fal da hawaye ya ci gaba da cewa, "Idan Allah ya sa na tashi, abin da zan fara yi miki Rahane shi ne aure. Ba na son in kwanta dama ban gan ki ɗakin mijinki ba. Sai dai kuma da na yi wani tunani sai na ga cewa kina da uba makwafina, wato Likita Mansur. Na yarda shi mai ƙaunar ki ne saboda Allah ba don wani bayyananne ko ɓoyayyen dalili ba. Don haka, Rahane, na hore ki da yi masa biyayya kwatankwacin yadda kike yi mini. In ya saka ki ki yi, in ya hana ki ki hannu. Rayuwar ɗan adam Rahane gajeriya ce, don da ta shigo 70 shi kenan ta ƙare komai jin daɗi kuwa. Kada ki shagala da daɗin duniya, ki manta da Allah. Duk rintsi ki yarda cewa mutum bai isa ya tsara wa kansa rayuwa yadda yake so ba, sai yadda Ubangiji ya ga dama. Rahane, ban bar miki gadon komai ba sai na tarbiyyar da na yi miki, wadda na tabbata za ta yi miki jagora har ƙarshen rayuwarki. Kada daɗin duniya ya sa ki shagala ki manta ko ke wace ce. Talaka ɗiyar talaka jikar talakawa, talakawan ma na ƙauye. Don haka ki taimaki talaka a duk inda kika samu dama, ke ma Allah zai taimaka miki. Kamar yadda Likita Mansur ya taimake ki. Ki zaɓi miji daidai ke, abin da nake nufi a nan shine ki auri talaka ɗan uwanki, wanda zai daraja ki ya mutunta tushenki, in har zai ci da ke ya shayar da ke ya tufatar. Kada ki kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Kuka take sosai tare da katse shi da cewa, "Baba, don Allah ka daina waɗannan maganganun masu kama da wasiyya. Ni ba wani aure yanzu a gabana, neman ilimi zan yi, shine suturar mara galihu. Kuma Baba, ni wa zai min aure idan babu kai? Baba, mai yasa kake yanke ƙauna da rayuwa a dalilin zafin ciwo? Ya Allah, kada ka nuna min wannan ranar. Wato ranar da zan wayi gari babu kai." Ta ci gaba da wani irin kuka ta kifa kanta jikin ƙarfen gadon da baban ke kwance. Rahane dai bata sani ba, bata san abin da Khalifa ya ankara da shi ba. Ji ta an dafa kafaɗarta da wasu yatsu masu bala'in taushi. Ba sai ta juyo ba ta san Khalifa ne tunda su uku ne kawai a cikin ɗakin. Bata kuma ji wani ya murɗe ƙofa ya shigo ba. Ta ɗago a hankali ta dubi Khalifa, idanuwanta kamar an gumbuɗa musu barkono. Shi ma nashin sun canza launi. Ya kasa jarumtakar da zai rarrashe ta, bai san lokacin da hannayen shi suka yi motsi ba. Suka sarrafa kansu suka kai ga rungume Raihana. Sannan ya rufe wa Malam Rashidu ido ya ja zanin gado ya rufe shi har kansa. Daidai lokacin da Mami da Baba Dakta da wasu daga cikin likitocin na ward ɗin suka shigo. Idanun Mami akan Khalifa da ke rungume ƙamƙam da Raihana. Ya kasa sakin ta don kar ta fahimci abin da ya faru. Ya rasa inda zai sa kansa. Riƙon da ya mata mai ƙarfi ne don kar ta juya. Gaban Mami ya yi wani irin mugun faɗuwa ta tsaya turus a bakin ƙofa. Da gudu su Baba Dakta suka ƙarasa suka buɗe rufar da Khalifa ya yi masa gaba ɗaya suka ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Baba Dakta ya juya yana share idonsa da hankici. Da ƙarfin gaske Raihana ta zame daga jikin Khalifa ta juyo da gudu ga babanta. Ta buɗe rufar ta ga abin da kowa ya gani. Ɗora hannu ta a kan ƙirjinsa wai ta ji bugun zuciyarsa. Ba ta san alamun mutuwa ba, amma ta tabbatar babanta ya mutu. Tun da gashi ta ji baya numfashi. Zuciyar shi ba ta bugawa ko alama. Bayan wannan ba ta ƙara sanin me ke faruwa a duniyar ba. Bayan gilmawar wasu taurari a idanuwanta da gudu Khalifa ya kanta shi da Baba Dakta suka hana ta kaiwa ƙasa. Yayin da su Mami ke rufe Malam Rashidu, likitocinsa na ta rubuce-rubuce cikin fayil ɗinsa. A gidan hakimi aka yi jana'izar Malam Rashidu, ya kuwa samu jama'a na ban mamaki. Kwana 3 ana karɓar gaisuwa har zuwa lokacin Rahane na gadon asibiti jininta ya hau sosai. Ta ƙi ci ta ƙi sha, sai ruwa ake ta ƙara mata leda-leda. Ba kuka take yi ba don ta nemi hawayen a idanuwanta ta rasa. Kwance kawai take ba ta in ba ta in. Sai kallon gilmawar mutane da shige da ficen likitoci. Wato shi kansa kukan wuri yake samu. Wani tashin hankalin ya fi ƙarfin ka yi masa kuka. Kuka rahama ne a lokacin da zuciya ke ciwo. Ciwo irin wanda babu irinsa a rayuwa. Rahane ta kasa kuka sai addu'a take cikin zuciyarta. Ita ma Allah ya ɗau ranta ta bi iyayenta da iya ta huta. Yanzu kam ta tabbata ta zama marainiyar gaba da baya. Da daidai da daidai Allah ya yi ikonsa akan waɗanda ya bata su zame mata garkuwa a rayuwa. Kuma bango abin jingina. Shi kenan kuma ita yanzu ba ta da kowa. Idan Baba Dakta da iyalin shi suka gaji da riƙonta ina za ta je? Sai dai kuma da na yi wani tunani sai na ga cewa kina da uba makwafina wato Likita Mansur. Ta tuno kalaman Malam Rashidu masu kama da wasiya. Ashe hirar ƙarshe ce Baba. Kaicona da na katse ka. A wannan lokacin ne ta samu hawaye suka zubo. Ba tare da ta san suna kwarara ba sai da ta ji an sa tishu ana share mata. Ta juyo kaɗan sai ta ga Jawahir ita ma kukan take taya ta. Ta ce Raiha ki yi haƙuri, Baba kwanan shi ne ya ƙare. Kin sani ko mu ma za mu iya mutuwa a kowanne lokaci. Addu'a za ki yi mishi, rayuwa yanzu kika fara ta Raihana. Ko ba iyaye za ka rayu idan haka Allah ya tsara maka. Balle ke kin rayu da Baba, ya yi miki tarbiyya, ya ba ki ilimi daidai ƙarfinsa. Sannan bai bar ki a hannun da za ki wulaƙanta ba. Raiha, ki daure ki tashi mu ci gaba da fafutukar rayuwa. Darussa za su wuce ki, alhalin Allah bai nufa rayuwarki ta zo ƙarshen ba. Ina miki ta'aziyya Raihana, Allah ya ji ƙan Baba, ya ji ƙansa, ya yi masa rahama. Ya sa aljanna ce makomarsa, ya sanya mana dangana. Kwanaki 7 da suka biyo baya aka yi sadakar bakwan Malam Rashidu. A cikin waɗannan kwanakin kwana 2 kacal ta a gida, ragowar a gadon asibiti ta yi su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.